Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Zara, wallafar matar Abdul Mai Kosai. Sosai jikin Abba yayi sauƙi, domin a yanzu haka ma yana jingine jikin fuskar gadon Umma tana ba shi ruwan zafi. Babu yanda Kawu da Ammar ba su yi akan ta koma gida ba. Anwar zai zauna da shi, amma ta kafe ta ce ita samsam ita ce za ta zauna da shi. Hakan yasa suka sakar mata kotar gatarin. Anwar da Kawu suka wuce gida. Ji ta yi ya kamo hannunta ya riƙe gamgam, abin da ya sa ta kallon fuskarsa kenan. Hawaye ta gani na gangarowa saman shimfiɗar fuskarsa. Cikin rauni da sanyin murya ta ce, "Ba dai jikin ba ne ba?" Girgiza mata kai ya hauyi alamar a'a. Hakan ya sa ta damƙe hannunsa tana ƙoƙarin saka ɗaya hannun da nufin share masa hawaye, ya riƙe yana kallonta. Ya ce, "Bari na yi kukan, shi ne kaɗai zai sama wa zuciyata salama. Na so in jure in mayar da komai ba komai ba, sai dai na gaza. Ina jin ina ma ba ni ne na haife ta ba." A abbansu Anwar, dan Allah kar ka ce haka, ka yi haƙuri, kada ka yi mummunan lafazi gare ta, domin hakan ba shi ne mafita ba, ba shi ne zai sa ta dawo kan turba madaidaiciya ba, hakan ma zai sake lalata ta ne. Dan Allah ka yi mata addu'a kaji, ka kuma ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar mu, wacce babu wani bawa da ya isa ya tsallake mata a duk lokacin da ta riske shi. Ƙirji na zafi yake min idan na tuna cewa wai Zaran mu ce ke ɗauke da cikin wani ƙato, ko cikin shege. Me za mu ce wa Allah idan mun koma gare shi akan kiwon da ya ba mu? Me za mu faɗa wa mutane idan cikin ya bayyana har ta haife shi? Allah shaidar mu ne, mun yi iya bakin ƙoƙarin mu wajen tarbiyyantar da su daidai gwargwado. Ba mu da haƙƙi akan haka, kuma ba zai kama mu akan hakan ba. Sannan muna fata ya yi mata afuwa ranar lahira, kada ya kama ta da zunubin abin da ta aikata. Mutane kuwa dama ba a iya musu, ba mu da amsar da za mu ba su illa mu toshe kunnuwanmu kawai Abba. Amma da sauri ta yi hanzarin dakatar da shi da faɗin, "A'a, dan Allah ka kwantar da hankalinka kaji, komai zai wuce kamar ba a yi ba. Kaga likita ya ce ka daina sanya damuwa a ranka domin samun ɗorewar lafiyarka." Bai ce da ita komai ba, ya ja jikinsa ya kwanta yana rufe idanuwansa tamkar wani mai bacci. Ita ma ganin haka ya sa ta ajiye kofin shayin da ke hannunta ta zuba masa idanu. A ɓangaren Zara kuwa, motar 'yan sanda ce ta nufi asibiti da ita kai tsaye, babu wani ɓata lokaci aka karɓe su, aka shiga bata taimakon gaggawa, har aka samu ta dawo daidai. Sai a sannan ne 'yan sanda suka koma ƙoƙarin ganin sun samu wani abu daga gare ta wanda zai sada su da gidansu don faɗin halin da take ciki, yayin da Sajan Audu ke ganin watakila irin karuwan nan ne masu yawon dare. To amma menene zai saka ta gudu ƙarti biyar na binta? Wataƙila dai akwai lauje cikin naɗi. A can Azare tunda ya tashi sallar asubahi bai koma ba, dama al'adarsa ce wannan, san baya iya komawa baccin safiya. Yakan zauna yi tilawar Alƙur'ani mai girma da azkar ɗin safiya kafin ya dangana ga sauran ɓangaren. Babban gida ne mai cike da yalwar mutane, sashi uku ne a gidan. Na farko ɓangarensa, sai ɓangaren mahaifinsu wato baba, sai kuma ɓangaren mahaifiyarsa mama da abokiyar zamanta anti, wanda a shi wannan sashen ne aka raba ɓangare biyu aka yi wa kowace nata fasalin. Mama na da yara uku kacal, Ramadan shine babba, sai Zaitun da kuma Amir, yayin da anti ke da yara guda biyar, Mahmud shine babba, sai Jawad, sai Mujtaba, sai kuma Ahmad da Anisa yar auta, wacce daga ita kuma bata sake haihuwa ba. Suna zaune zaman lafiya duk da wani lokacin mama na ƙoƙarin ganin ta kawo nakasu a zaman su, sai dai yanda baba yayi tsayuwar daka akan iyalan nasa yasa ba a cika samun tarzoma ba. Har ita kanta maman ta saduda ta saddakar ta yada makaman yakinta, wanda a yanzu babu wanda ya kai ta cin moriyar anti, dan tana bin ta sau da kafa tana kuma girmama ta fiye da zato. Haka zalika yaranta na girmama mama, suna daraja ta, wanda Mahmud ma ya zama ɗan gidanta. Anisa kuwa daman tana ɓangaren ta, tare suke kwana da Zaitun. Bangaren baba ya fara shiga, ya same shi a kashin gida yana jan carbi. Kyakkyawan dattijo mai kyawun surar jiki, ba za ka ce ya tsufa ba ko ya haifi waɗannan mazan da suke gidan. Gefensa Mahmud ne zaune akan kujera yana latsa wayarsa. "Barka da safiya baba," cewar Ramadan yana zaune dab da kafar baba, yayin da baba ya miƙe zaune yana kallon ɗan nasa da duk ya faɗa ya rame. Sosai yake tausayin yaron da yake dakon kuncin rayuwa, kasancewarsa mai mata biyu bai sa ya samu salama a rayuwarsa ba. Dukkaninsu matan babu wacce za a ware a ce ita ce fitilar haskawarsa.
Manya, an tashi lafiya? Domin haka yake kiransa da shi, kasancewar sunan mahaifinsa ne da shi, wato Siraju, ake kiransa Ramadan domin an haife shi ne farkon watan azumin Ramadana. Lafiya kalau baba. Daga haka ya ja gefe ya zauna bai sake tankawa ba. Yana ji Mahmud na jefo masa gaisuwa amma ya ɗauke kansa tamkar bai san yana yi ba. Shi ma ganin haka sai ya ci gaba da abin da yake yi. Ka shiga wajen iyayen naka ne? Maganar baba ta dawo da shi daga duniyar da ya faɗa. Kuma dama baba ya yi masa hakan ne don ciro shi daga kogin tunanin da ya lura ya tafi. Yanzu nake shirin shiga, ya ba shi amsa a taƙaice. To madalla, cewar baba. Miƙewa yayi ya nufi hanyar fita sai ya tsinkayi muryar baba na faɗin. Manya. Dakatawa yayi ya juyo tare da komawa gaban baba ya zauna yana sauraron sa. Ka ci gaba da haƙuri kaji, da sannu zaka ci ribarsa. Na san dukkan abin da ke faruwa duk da ban san wani abu ba, amma dai ina sake nusar da zuciyarka. Sannan kada idan an yi maka laifi ka yi gaggawar yanke hukunci. Na san ka da zafin zuciya, dan Allah ka ji manya. Bai amsa masa ba ya miƙe tsam sai da ya je dab da ƙofa sannan ya ce, gobe nake so zan wuce Germany baba, dan Allah kar ka tuhume ni akan me yasa. Bai tsaya jin amsar baban nasa ba ya sa kai ya fice daga ɗakin. Yana fita Mahmud da ke zaune yana sauraron komai ya ce, manya na baba. Ya saki guntuwar dariya yana kallon baban nasu. Ka ci gidanku, tashi ka fice min daga ɗaki. Baba yayi maganar yana nuna wa Mahmud hanyar fita. Tsam ya miƙe ya fice yana sake ƙumshe dariyarsa wacce ke cinsa. Ko kaɗan sun san baba baya son abin da zai takura yayan nasu. Wannan ne yasa su ma suke kiyaye komai, ko babu komai ko dan halin da ɗan uwan nasu ya tsinci kansa a ciki. Ya san cewa Ramadan mutum ne da baya son hayaniya da shirme. Abu in dai bai kai ya tanka masa ba ko kanzil ba zai tofa ba. Sanin halinsa ne yasa ya iya zama da shi. Yana tausaya masa sosai. Kullum addu'arsa Allah ya bashi mace ta gari wacce za ta ɗauke masa damuwarsa. A hankali yake takawa har ya kai ɓangaren anti, nan ya shiga ya gaishe ta. Kasancewarta mace mai barkwanci yasa take yawan jansa da hira da tsokana. Tun baya iya mayar mata har ya saki jiki yake samun nutsuwa daga wajenta. Yakan faɗa mata wata damuwar tasa kuma yakan samu kaso 90 na mafitar abin da yake damunsa daga wajenta. Wannan ya saka yake sake girmama ta da ganin ƙimarta a cikin idanuwansa. Ɓangaren mama ya nufa ya tarar da ita kewaye da 'yan matanta guda biyu, Zaitun da kuma Anisa. Anisa sai zuba shagwaba take yi, wai ita ba za ta ci soyayyen kwan da aka ajiye a gabanta ba, wai ai yayi sanyi sai dai a soya mata wani. Jin muryarsa ya sa ta finciki farantin da sauri, ta tattaro wainar a tafin hannunta ta tura a baki. Mama da Zaitun suka saki murmushi yayin da Zaitun ta ce, ko ba dan Allah ba. Wani kallo Anisa ta watsa mata na za mu haɗe ne tana hararta. Ka shigo kenan, cewar mama. Eh mama, amma zan fita yanzu, ina da wasu ayyuka ne a ofis, kuma ina so in shiga Kano yau ɗin nan kafin yamma. To shi kenan, Allah ya taimaka, ina ita Haira ɗin? Sai a lokacin ne ya tuna da ita, ya tuna bai ma ko shiga ɗakinta ya duba yaya ta kwana ba. Ita ma kuma da san bai ishe ta kallo ba, bata damu da shi ba, bata iya takowa ta shigo ɗakinsa ta ga yaya ya kwana ba. Bacci take yi, ya amsa mata a taƙaice, don maganar ta soma gundurarsa. Wani kallo ya watsa wasu Zaitun da ke ta faman kaiwa ciki abinci. Sumi-sumi suka miƙe tare da barin falon. Yaya dai zaka korar min yara, cewar mama. Sai da ya shaƙi iska sosai kafin ya iya amsa mata da cewa su kenan ci kamar wasu awaki ko, saboda kai baka ci ka ƙoshi shine zaka hana su, ka fita daga ido na Ramadan. Kishingiɗa yayi saman kujerar da yake kai ya lumshe idanuwansa. Jin shirin nasa ya sa ita ma yin shiru tare da miƙewa ta bar wajen. Ga abin kari nan, na san baka ci komai ba. Ta yi maganar dab da za ta bar masa falon. Ba ta son damuwar ɗan nata, sai dai ba ta so ta mara masa baya don ya samu damar cin zarafin 'yar ƙanwar tata. Saboda tana matuƙar ƙaunarta tana son ta domin tana jin ta kamar Zaitun, yanda za ta tsaya wa Zaitun haka ita ma za ta tsaya mata. Tunda Fahima ta farka daga bacci ta iske gadon wayan babu Zara, hankalinta ya tashi, musamman da ta duba ko ina bata same ta ba. Cikin hanzari ta wuce ɓangaren Ammi ta sanar mata bata ga Zara ba. Su ma sosai hankalinsu ya tashi. Sai dai jin abin da mai gadi ya shaida musu ya ba su tabbacin cewa lallai Zara guduwa ta yi. So take kuma ta yi nesa da su, me za su gaya wa iyayenta, me za su faɗa musu? Za su faɗa musu cewa ‘yarsu ta gudu daga gidan ne ta shiga uwa duniya, ko kuwa za su samu wata mafakar ne da za su kare kansu daga ita? Dukkaninsu sun yi cirko-cirko saboda rashin sanin madafa. Waya Ammi ta ɗauka ta kira baban Fahima. Ta shiga sanar da shi abin da ke faruwa, nan da nan ya soma faɗa akan sakacin da suka yi. Ita dai Ammi kwantar da kai ta yi tana bashi baki tare da nuna masa samsam ba da saninsa abin ya faru ba. Yana Kaduna domin a can yake aiki. Nan take ya kira wani DSP wanda yake amininsa ne ya shaida masa halin da ake ciki.
Nan DSP ɗin ya ce ya tura masa da hotonta, ai kuwa take ya kira Ammi ya buƙaci ta turo masa da hoton Zara. Babu musu kuwa ta tura masa layin Fahima, inda shi kuma ya tura wa DSP ɗin, yayin da ya bashi tabbacin insha Allahu za a samo ta duk inda ta shiga, za su bincika su ga sun samo musu ita, don haka su kwantar da hankalinsu. Ita dai Ammi da Fahima ba don zuciyarsu ta aminta da kwantar da hankalinsu da DSP ke sanyi ba, yasa suka ɗan sarara, sai dai babu mai iya zama ta samu nutsuwar hankali. Ammi ce ta tasa Fahima a gaba su je gidan su Zara su sanar da su halin da ake ciki tunda ya zama dole. Ai kuwa hakan ce ta faru, wanda zuwansu ya yi daidai da ƙarasowar su Umma da aka sallan musu daga asibiti. Kawu na gyara tsayuwar motarsa suka soma fitowa daga motar. Husna da sauri ta ƙarasa wajen su tana mai tarbar su. Nan suka shige gidan, ciki kuwa har da Ammi. Zara dai sai ta kwashe wasu sa'o'i kafin ta iya buɗe idanuwanta, ji take yi kanta na yi mata nauyi, sosai take jin wasu maganganu na sha mata kai. A hankali ta kai kallon ta gefen wasu mutane da ta gani sanye da fararen kaya, cike da godiyar Allah ta soma gode wa Allah da ya sa ta mutu. Ko babu komai ai ta san za ta huta da kunyar duniya, to amma ta lahira fa, me kuma za ta faɗa wa Allah idan ya tambaye ta game da hakan? Ta saka tambayar a ƙasar ranta, cikin sauri ta furta, "Ina ba zan iya ba, don Allah ku tashe ni ku ce ban mutu ba, ko dan na nemi yafiyar Allah akan abin da na aikata." Ihu take yi tana kiran a tashe ta, ita ba ta son mutuwar, abin da ya haifarwa da ɗaya daga cikin nurse ɗin da ke kanta samun damar zukulkula mata allurar bacci kenan, domin suna tunanin ko ta samu ɗimuwa ne. Sai dai allurar ba wata mai yawa ta yi mata ba, hakan na iya nuni da cewa a kowace sa'a tana iya farkawa. Duk yadda aka yi wani laifin ta aikata mai muni haka, cewar nurse ɗin da take gyara mata ruwan da ta jona mata. Ke dai bari Sista Asabe, ai lamarin duniyar nan yana bani tsoro, sai ki ga mace iya mace, amma ta gagari iyayenta, ta gagari kowa nata, ta fenɗare ta zaɓi duniya. Ji na yi fa likitan na cewa 'yan sanda ne suka kawo ta, ko da yake ke ma ai ga nauce ba jiyau ba, tunda kin ce akan idonki aka shigo da ita. Sosai ma, ai ke dai kawai a yi sha'ani, maybe ta je ta aikata ta'asarta ne suka kama ta, duk da dai sun ce wai kaɗai ta suka yi, amma ni ina kyautata zaton kawai sun rufa ne don kar a samu zargi ko surutu daga jama'a. Kwarai kuwa a gabana suka shigo da ita, karewa ma mu ne muka taro ta akan gado ni da Sister Jummai. To Allah ya kyauta, amma zamani ai ya lalace, ya san taleliyar budurwa wacce ya dace a ce tana ɗakinta, amma sai ta ƙare a kan titi tana gantali. Wallahi kam ke dai bari, duniyar nan abar tsoro ce, cewar Sista Asabe. To Allah ya kyauta, amin dai. Sai da suka gama maganganunsu kafin suka fice daga ɗakin, yayin da suka bar Zara na sharar bacci, sai dai hawaye ne ke zubowa ta gefen idanunta. Abin da ba su sani ba, ko kaɗan allurar ba ta yi tasiri a kanta lokaci guda ba. Baccin bai yi awon gaba da ita farar ɗaya ba, tana jin zantukansu, a tunaninsu tana sharar bacci ne. Ta so ta miƙe ta bar ɗakin domin ta fahimci ko a ina take, kuma ƙwaƙwalwarta ta tariyo mata dukkan abin da ya faru da ita. Sai dai jinta take yi a ɗaɗɗaure, jijiyoyin jikinta kamar sun daina yi mata aiki. Su Ammi kuwa jajanta wa su Umma ta soma yi tare da yi wa Malam Ahmad sannu da jiki kafin ta koro musu bayanin abin da ke tafe da su. Tashin hankali Anwar da Husna sun shige shi, ciki kuwa har da Umma, sai dai ko kaɗan ba su bari Malam Ahmad ya san da maganar ba, amma ya fahimci cewa akwai wani al'amari da ke faruwa. Kawu ne ya ce kar su sanar da shi, shi kuma za su je shi da Anwar police station su bayar da cigiyarta. Duk yadda Malam Ahmad ya so su faɗa masa abin da ke wakana, Umma ta kasa ta tsare, ta juyar da zancen, ko kaɗan sun ƙi bari ya san cewa wai Zara ce ta gudu ta bar su. Kawu kuwa sun je station inda suka bayar da cigiyarta, sai dai cikin ikon Allah suka yi dace da cewa station ɗin nan ne su Sajan Audu ke aiki. Ko da Sajan Audu ya ji ƙorafinsu sai ya shiga tambayar su yaya kamanninta, take Anwar ya soma jeranta masa siffarta. Sajan Audu ya kada baki tare da hamdala da zuwan ƙarshen neman gidan su Zara da suke yi, wanda ita kuma har kawo yanzu likita bai ce musu ta farka ba. Gaskiya wacce kuke nema tana asibiti yanzu, domin jiya da dare muna aiki inda muke zagayawa sai muka buge ta da mota, wasu ƙartan maza biyar ne suka biyo ta da gudu, da alama tana son tsere musu ne. Mun yi mamakin ganin ta ainin a wannan daren kasancewar ta ɗiya mace, har ma ina kokwanto ko dai karuwa ce, sai dai sanda muka kai ta asibiti bayan an karɓe ta na lura da yadda yanayinta yake kamar ma bata cikin kwanciyar hankali, sai na fara tunanin ko dai garkuwa waɗannan mazan suka yi da ita. To dai a taƙaice tana asibiti, su kuma mazan ba mu yi nasarar kama su ba. Tunda ya soma magana jikin Anwar ke rawa, me yasa Zara za ta yanke wannan ɗanyen hukuncin? Don Allah kai ma asibitin. Maganar kawu ta katse Anwar daga zancen zucin da yake son.
Barbaɗawa. An gama, Sajan Audu ya faɗa, yana mai rufe littafin da ke gabansa, tare da bawa na kusa da shi sallahun idan oga ya shigo ya sanar masa sun je asibiti, an kuma samu 'yan uwan yarinyar nan. A can Azare bai iya cin abincin sosai ba, saboda san abincin baya gabansa, duk kuwa da yadda yake jin cikinsa na kokawa. Damuwarsa ɗaya ita ce ranar da matan nasa za su gane daidai su kuma ɗauke shi a matsayin miji abin girmamawa. Duk da wani lokacin har gwara Azima takan taɓuka wasu abubuwa, sai dai hakan bai sa yana ganin ƙoƙarinta ba, domin ita ɗin ta kasance mace ce mai rauni wajen shimfiɗa. Ba ta iya biya masa buƙatunsa samsam, gashi shi kuma mutum ne mai yawan buƙatuwa. Ita kuwa waccan da ita da babu daman san makal, domin ba ga abinci ba, ba ga kulawar ba, ko ba ga biyan buƙatar ba. Kai tsaye ɓangarensa ya wuce, ya je ya kintsa. Yana son shiga Kano domin ya bincika yadda tafiyar asibitin nasa ke gudana. Wata figalalliyar riga ce a jikinta, wacce da ita da babu duka san makal. Tunda ta shigo yake bin kowane lungu da sako na jikinta da kallo. Allah ya gani shi namiji ne mai yawan buƙatuwa, ko yaya abu yake yakan tada hankalinsa, shi yasa a wasu lokutan yakan takure kansa da zaman ɗaki. Yakan rintse idanuwansa da kallon wani abin da zai tayar masa da wannan buƙatuwar tasa. Rangaji take yi tana wani kwalmaɗa jikinta kamar wata macijiya har ta iso inda yake, ta ɗare kan cinyarsa tana shafa fuskarsa. Wani fari ta yi da idanu tana kashe masa ido ɗaya. Take ji jijiyoyin jikinsa na murɗewa, musamman jijiyar kansa da ta fito raɗau abinta. Nan take kuma ya ji yana son kasancewa da matarsa, sai da ta tabbatar ya saki jiki da ita sannan ta miƙe. Kallonta yake yi da ranannin jajayen idanuwansa da suka kaɗa sosai, wani abu na tokare masa maƙoshi. Ya dai man, ya muka yi da kai? Ai baka biya ba. Ta yi maganar tana kashe ido ɗaya tare da yatsa na baki. Wani irin kallo yake jifanta da shi, har abada ba za ta sauya ba. A ce matarka ce ke neman ka biya ta saboda kana son ka kasance da ita, ko kuma kai idan kana so buƙatar ka ta biya, wannan wace iriyar rayuwa ce? Kin san dai ba na son haka ko? Yayi maganar can ƙasan makoshi. And so what? Ni kuma ba za a yi tarayya da ni ba har sai an cike min kuɗaɗe na wallahi. Kuma na ƙara farashi akan abin da ake biya na a baya. Idan har sai na biya ki ne to ki fice min a ɗaki, ba na so. Ai ba ni na kawo zoman ba ko? Ni kuma ina da muradi. So what? Yayi maganar a kufule. Sai a bani abin da nake so mana a kuma biya ni. Sosai yake jin zafinta. Miƙewa yayi tsam ya tattaro duka wani kuzarinsa da ya rasa. Lallai yau sai ya nuna mata cewa shi ne ke da iko a kanta, ba ita ce ke da iko da shi ba. Ganin yadda ya tunkaro ta tamkar wani zaki a dawa ya sanya hantar cikinta kaɗawa. Ba za ta taɓa manta makamanciyar wannan ranar da ya saka ta a loko ya yi mata rashin mutunci son ransa ba, har sai da ta kai ga ta yi jinyar jikinta. Ganin yana neman raunata ta ya sa ta je takanas ta sanar da mama, ta kuma nemi mama ta shiga tsakaninsu domin a cewarta ba zai tarwatsa rayuwarta da wuri haka ba. Sanda maman ke mata ne ya sa ta tare shi ta ja masa kunne akan ya dinga ɗaga mata ƙafa ya kuma dinga binta a hankali kar ya kashe musu 'yar mutane. Tana wannan zancen zucin ne ta gan shi a gabanta kamar wanda ya duro daga sama. Tuni ta soma ƙoƙarin ficewa daga ɗakin tana laluban hanya, amma ya kasa ya tsare. Ganin haka ya sa ta tattaro muryarta ta kwarara uban ihu tana yi masa ihun kwarto macuci mai yin fyaɗe. Duk yanda ya so ya bi ta kanta ya raunata ta hakan bai samu ba, domin san baya ƙaunar ihu da hayaniya. Cille yayi da ita gefe ya shige ban ɗaki, tana jin ta samu iska ta rarrafa ta fice daga ɗakin tana ta tsine masa albarka. Shi kuwa ruwa ya sakar wa kansa, ya jima a ban ɗakin kafin ya fito, kaya kawai ya zira ya zarmi kullum motarsa ya fice daga gidan tare da ɗaukar hanyar Kano. Asibitin da Zara ke kwance su Anwar suka nufa, zuwansu ya yi daidai da farkawarta, ganin su kusa da ita ya ba ta damar kecewa da kuka tare da neman afuwarsu. Kai tsaye sallama aka rubuta mata suka ɗauko ta suka yo gida da ita. Tun a mota take kuka tana neman gafarar Allah da ta su kawu. Kawu ne ma yake kwantar mata da hankali yayin da Anwar ke jin kamar ya lakaɗa mata duka. Duk tashin hankalin da suke ciki bata gani ba shine har za ta yi yunƙurin guduwa, wato ta sake jefa su a cikin wani tashin hankalin kenan ko? Ya ce wallahi idan baki yi shiru ba sai na fasa miki baki, banza kawai, ya faɗa a kufule. A'a Anwar, sam kar ka soma, cewar kawu da suke ƙarasowa ƙofar gidan. Tunda suka shiga ciki ta tabbatar da cewa mutanen gidan babu lafiya.
Ko da yake ta yaya za su samu lafiya bayan ita ce ta janyo komai? A gaban Umma ta zube tana riƙo ƙafafuwanta tare da furta, "Ki yafe min Umma, ki gafarta min, ba zan sake aikata makamancin hakan ba, don Allah ku yafe min." Zara, kawu ya kira sunanta. Zara ya sake kiran sunanta a karo na biyu. "Dago ki kalle ni da kyau," ya faɗa yayin da yake zama kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. "Me yasa ba za ki yarda da ƙaddara ba? Shin ke ba musulma ba ce?" Shiru ta yi, bata iya ce masa komai ba. Hakan ne ya bashi damar ɗorawa da cewa kowane musulmi sai an jarabce shi domin a gwada imaninsa. Mun yi imani cewa jarrabawar ki kenan, sai dai kin aikata kuskure guda ɗaya wanda tun a baya ya kamata ki gaggawar gyarawa. To hakan bata samu ba har sai da buzu ya ture naɗinsa. Wato tun haɗakar ki da yaron nan ya kamata ki guje shi. Domin sanin kanki ne soyayya bata kamace ki a wannan lokacin ba, kamata yayi ki tsaya ki yi karatun ki Zara. Baya ga haka kika zo kika saba wa umarnin iyayenki. Kin san muhimmancin su kuwa a wajenki? Kin san irin ɗawainiya da gwagwarmayar da suka sha a kanki? To bari in tuna miki, yayanki Anwar har station ya shiga saboda kin yi tsokana Allah kaɗa miki duka ya rama miki. Aka zo aka kama shi wai yana so zai kashe yarinyar, da ƙyar kes ɗin nan ya mutu. Mahaifinki kuwa kullum cikin kawo masa ƙararki daga makaranta ake. Kuma ko kaɗan bai taɓa gajiyawa da hakan ba. Ga su nan kullum cikin son ganin farin cikin ki suke yi. Idan kika yi kuka za su damu. Dan kina jaririya kwana suke yi ba su yi bacci ba saboda kukan daren da kike yi musu ki hana su bacci. A yi rarrashin duniya amma ki ƙi yin shiru. Me yasa kika zaɓi faranta zuciyarki akan tasu? Wannan shine kuskuren da kika tafka wanda sai dai ki kiyaye gaba, amma ki sani baya ta riga da ta wuce. Tunda ya soma magana take faman kuka, ai kuwa ba ta jin za ta iya yafewa kanta, ta cutar da ahalinta, ta cutar da rayuwarta. Me yasa ta aikata haka? Yanzu shi yaron a wace unguwa yake, kuma ina ne gidansu? Dan ya kamata ya san kuskuren da ya aikata. A'a, bana so wannan maganar ta fita Musa. Ina so mu binne sirrin nan ne, ya je shi da halinsa. Suka tsinkayo muryar Abba daga bayansu. Ashe yana tsaye a bakin ƙofar ɗakin yana jin komai. Da gudu Zara ta ruga wajensa tana kuka tana neman yafiyarsa. "Babu komai Zara, komai ya wuce kin ji," cewar Abba. "To shikenan yaya, amma ina neman wata alfarma." "Me kenan?" Malam Ahmad ya tambaya. "Ina so zan ɗauke Zara daga nan, zan koma bakin aikina. Duk da cewa an yi min transfer an maida ni Azare, kuma can zan koma, to ina so in tafi tare da ita, ta yi rainon cikinta a can har Allah ya sa ta haife abin da take ɗauke da shi kafin mu san abin yi. Ko dai ta ci gaba da karatunta ko kuma idan Allah ya fito mata da miji kawai ta yi aurenta. Ba zan hana ka Zara ba, domin yin hakan zai sa raina salama. ‘Yarka ce, kana da iko a kanta, ka yi dukkan abin da kake so da ita." "Na gode yaya, insha Allah za ka ci gaba da alfahari da Zara fiye da yadda kake yi a baya." "Allah ya sa. Ni ma na so a ce ni na riga ka da neman wannan alfarmar domin na yi shawarar Zara ta koma wajenka ko kuma na tura ta wajen ƙanwata da ke aure a Azare, sai kuma gashi ka riga ni," cewar Ammi tana ɗan murmusawa. "Haka ne kam, to Allah ya haɗa mu a cikin ladan." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.